Yau kuma su motoci ne a layin mu. Kai, masu kuɗi suna wurin uwarsu. Wannan kowane alhajin ne ya zo ifaka oho. Kai, ga ta bebi nan, wallahi na kashe ta da ƙarya. Nan mata ɗiban masu kuɗi kurum. Bebi, ‘yan mata, ‘yan mata.
Ya aka yi?
Ina za a je ne? Bai kamata a ce fa kina babbar yarinya haka da ke kuma kina yawo a kafa ba. Duk ga manan da su Alhaji Sunusi, su ɗan tata, su Sunusi da abokaina ne fa, kuma ki zo kina yawo a kafa. Gaskiya bai dace ba. Ke fa babbar yarinya ce ko? Shi ne kawai kin gane, mu je sai in ɗan sauke ki ko a hanya ne. Kin san mu masu kuɗi dole sai kin yawo. Allah ya kai. Kai ki damu fa. Kai ki damu wallahi. Yawwa. Kin gane? Yanzu abin da za a yi, kin gane wannan motar gaskiya na ga baki kalar ta ba. Saboda gaskiya.
Da Allah ɗan matsa.
Eh? Je ina?
Kamar malam ɗan matsa min da Allah.
Eh?
Eh, na ce ka ɗan matsa zan yi rabas.
Ke? Wai me haka? Eh?
Ka matsa na ce, ko baka ji meye na ce ba ne?
Ke na rantse da Allah kika fiye takura mun ana kai in cire rigar talaucin nan wallahi in miki dukan tsiya ba ruwana wallahi. An gaya miki ana faɗa da talaka a Najeriya irin mu.
Haka kuka saba.
Eh, na ji dai can zaki yanka, can zaki yanka, yan da wallahi ba ne miki kanki.
Can za ka yanka ka
Allah.